Yan damban da suka yi damban gasa gaba ɗaya, muna son ganin kowa a bashi hakkin shi. Duk wanda ya san ya yi damban gasa, ba ya mun kira sunan ka ba, in baka zo ba an tashi da kai. Autan na Aisha ya ce ya yafi nashi. Hey, ke ba ku alkawaji ya ce wallahi ni kan bai yahewa. To, ina ba ku autan mamma, ina ɗan yana tula, ina Rabi Shagon Ebola, ina Ilele? Wannan dambe da aka yi yau dai ku aka yi wa, wallahi ku aka yi wa naira ɗaya ₦300,000. Da kuna da mutunci ne ma ya ku ban wani abu. To jama'a, ga sanarwar mu nan. A ɗazu mai gidanmu, ɗan uwanmu, babanmu Alhaji Muhammadu Zirmi ya zo yana liƙe wa Bago Autan Mamman, amma saboda jin daɗin wannan liƙin har shoki ya ringa yi, saboda bai taɓa jin daɗin nan ba kamar na yau ba. Ya ce ya ji daɗi. To garin wannan shoki ɗin da yake yi, wayan ta ɗan fita ta faɗi. Don Allah, in akwai mutumin da ya samu wannan wayan mu kuma mai tsoron Allah, ya kawo wannan wayan ya ba da. Ya bani ₦50,000. Ka kawo wayan ka bani, ko Ali Kabineto ko Ali ɗan jarida ko Musbahu Kano, duk wanda ka bashi wayan za a baka kyautar ₦50,000. In ma baka bayar ba, lalata za a yi a ƙone ta a banza, ka yi asara. Shine gaskiyar magana. Kaga kuma da kai asara, gara ka ba da ta a baka ₦50,000. To Allah, duk wanda ya samu wannan wayan kuma ya zo da zai alheri ma yan damban mu na arewa. To kai kuma da ka zo kana bin Bago a wajen mamma, kaga ai kana kishin arewa kenan. To da Allah, duk wanda ya ga wannan waya ya ba da. Don Allah, da Allah a taimaka da Allah. Duk wanda ya gani ya same mu, ni zan bashi ₦50,000 dan ya riga ya bani kuɗin. To Rabe Bago Ebola, kun yi dambe da kai da ɗan yalo, ka buge ɗan yalo inda kai sa'a a turmi ɗaya, kana ₦50,000. Ɗan yalo tuna, ka san yau ajin kure ba zai yiwu ba ka ji daɗi biyu. Kana da ₦40,000. Makaɗa kuna da ₦7,000, masu rabon dambe suna ₦3,000. Autan na Aisha, kun yi kare birin jini da kai da Babu Autan Mama, amma gudu kake yi. In ji supporter masoya damban arewa. Gashi kana da ₦40,000, shi ma yana da ₦40,000. Ina autan Babu Autan Makaɗa, Babu Autan Makaɗa.
Autan Mamman.
Babu Autan Mamman. To yau da ka samu tumbin autan na Aisha, ka ringa dire mai wallahi. Dan ma yana da lafiya. Babu Alkawoji, Babu Alkawoji, gashi kai ma ₦40,000. Ine ne ₦40,000. Ina ine ne? Kai ma kana ₦40,000 a sallami maka da masu raho. To jama'a, wannan abin da muke yi muna yi ne duk wani ɗan mai samu wani abu, saboda kuɗin abinci baya isa ɗan dambe. Duk abin da ka ba su yau, gobe za ka samu babu shi. Shi yasa muke sa musu wannan gasa saboda a ci gaba da haka. Sannan akwai wani bawan Allah da ya kira ni yanzu daga garin Port Harcourt, ya ce zai turo kuɗi a maimaita babban ɗan Aliyu da autan na Aisha rana a ta yau, tun da za a yi dabban mota. In ya turo kuɗin za a sa, in bai turo ba kuma shi kenan nan ni sorry for you. Eh, ai magana ce ta gaskiya. In aka turo kuɗin, aka turo a kan Ali Muhammad za a ba da, aka turo Musbahu Kano. Kuma ina kira ga masoya kallon damben gargajiya. Akwai wata yariya wanda Allah ya kama da ita a cikin gidan na, wato Murja a Sokoro. Ta yi maganganu masu daɗi, ta ce ɗan damben kudu da arewa da gurma da duk wani wanda yake da matsala iya gwargwado za ta taimaka, amma kar ɗan dambe ya je ya same ta ya ce mata ga lalurar shi, ta gaya wa ƙungiya, ya gaya mata, ita za ta ba da taimako ko da na nawa ne a taimaka ma ɗan dambe. Ta ce ta ci gaba da taimaka ma ɗan dambe da kudu da arewa kuma da gurmaɗa. Ta ce ba ta taɓa ware kowa a cikin su gwada musu bambanci ba, tunda an ba ta shugabanci, kuma za ta gwada muku lallai ita ya ce. Saboda haka mu da kungiyoyi muna godiya, kuma sai dai kuma gefen yan dambe kuma kun ce kuna godiya, to mun gode. Saboda haka muna kira ga masoya, duk wanda suke taimaka ma yan dambe daga Saudiya, daga sauran ƙasashe, suna turo kuɗi, ka tura ko ta Musbahu YouTube ko Ali Muhammad ko Ali Terminator ko kuma ni Damban Najeriya, duk inda ka turo kuɗi za a ba ɗan dambe sako, saboda wannan kuɗin da kuke ba su yana ƙara musu ƙarfin gwiwa. Duk inda ɗan dambe yake, in aka mai kyauta ana tura mai wannan kuɗin, za su taimaka mai, saboda ɗan dambe bai iya zama da ɗan kuɗi a aljihun shi. To mun gode.
Ake ƙara hazaƙa idan aka haska su a YouTube, suna gani suna ƙara hazaƙa, suna tura.
To kuma 'yan dambe, wannan haska ku da ake a YouTube din shi yasa ba ake muku alheri, saboda wanda yake Saudiya bai san ka ba sai dalilin YouTube, wanda yake wata ƙasa bai san ka ba sai dalilin YouTube. Saboda ga su masu YouTube ɗin nan, su ma ku ɗauke su da mutunci. Don Allah ya zama to cewa ko da ka yi dan ka samu alheri, su ma ka dan musu wani abu, saboda data, akwai data, akwai dan waɗansu abubuwa. Ba wai a zo a ba kuɗi kai ga gagara ba mai YouTube ko naira ba, saboda akwai 'yan dabba, akwai marowata, akwai marowata. Shi yasa Allah ji kan Abu Waziri ya ce in ka ji muna zagin shege, bakar rowa yake mai ganga. In ka ga dan dabba, saboda akwai 'yan dabba da suka gaji rowa, akwai masu kyauta. Jama'a, idan Allah ya kai rana ta kuma akwai dabban mota wanda aka yi a jihar Kebbi, shi da suka ɗauko da suka ce duk Najeriya babu inda ya kamata a zo a yi wannan final ɗin nan. Za a yi final ɗin nan ranar Lahadi, kuma za a yi ta da Bago Alƙasina da Bago Mamancan. Saboda haka a ba su haɗin kai a yi wannan wasa lafiya, a tashi lafiya. Kuma muna ƙara jaddada, don Allah duk wanda ya ga wannan waya ya taimaka ya ba da, duk wanda ya ji labari ya taimaka ya ba da. Akwai ₦50,000 tukunci da za a bashi. Mun gode. Mun gode. Kuma in baka bayar ba, wayan ma ba ta maka amfani ba, kai aikin banza. To gara ma ka ba da, kuma za mu ganka da mutunci. Kuma kai ni ma in na ji daɗi ka ba da wannan waya, ina iya sama ajo wallahi, saboda ka gwada mana ɗan halak ne kai. In dai ka ba da wannan waya, wallahi zan sama ajo, saboda akwai mutumin da ya je ya tsinci miliyan kusan nawa ne a Kano ya ba da, wannan abin ya zama to sanadin arziki shi. Duk wanda ya ga wannan waya ya ba da, wallahi sai mun sa mai ajo, mun haɗa mai kuɗi da ya samu alherin da bai zato a cikin wannan gida, saboda ya gwada mana mutunci kuma ya gwada mana soyayya. Don Allah a taimaka mana. Mun gode. Ba duk wanda ya ga wayan ya ba da, za a bashi ₦100,000. Ni kuma zan sa maka ajo ka samu wani abu. Saboda haka mun gode. Allah ya sa.
Ga ƙwallo na baya. Ba ɗan mutan Kaduna. Ga damben nan an riga an taka turmi na farko. Mai hula da bakin wando shi ne ɗan Huntuwa Shagon Mada daga ɓangaren kudu. Mai wando kore mai dada da kai shi ne kai kai a kai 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 ba gare ba. Wanda ke da dada da kai mai wando kore shi ne Inda ɗan mutan Kaduna.
Sa masa.
Yanzu za a yi ta kare ko na ba da ƙarfe yanzu da rabon bara da kallo da sama za su koma da mata.